Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live. Kamar da muka yi muku alkawali, za mu zo mu have a discussion. Sheikh Muhammad Awal, wato Deputy Chief Imam na Shia Upper West Ghana, Upper West Region. In kun tuna, ya wani magana satin nan da ya wuce, magana ya shige muna duhu. Ya ce wai Manzala sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya, wai ya ce ya bar muna Alkur'ani da Ahlul Bait. Wai bai ce ya bar Alkur'ani da sunna ba. Wai ba wannan abin da ya farke ba inda za ka samu wannan kalma, in ji Sheikh Muhammad Awal, aka Malam Pawuli. Wai babu, wani ka buɗe cikin Buhari babu, in ka buɗe cikin Sahih Muslim babu, in ka buɗe sahihan hadisan nan duka, wai babu inda aka ce Quran wa sunna, wai babu shi. Amma ka sabon da aka rubuta aka ce Quran da Ahlul Bait, wai ka samu Quran da Ahlul Bait. Ya ce to shi ne ya kamata duk musulmi ya yi. To ni kuma abin ya ba mamaki, mutane dubayya suna rubuta sako, wai me yake so ya gwada? Shi yana so ya gwada kaman in ba ka yin Qur'an wa Ahlul Baiti nan, kana yin wani musulunci daban ne. Me yake nufi? Me yake fadiwa? Mun yi alkawari zai zo da a Sheikh Asayyid Ahmad Abubakar Imam Bauchi, amma wancan malamin ya gama Qibla FM, wai ya cross border between Cameroon da Nigeria, ya samu matsalar network wurin nan, beya ya samu ya kuma ba ya koma Nigeria ba kafin a yi wannan shiri. Sai sa ba abin da zai kasance tare da mu ba ne. Amma Sheikh Muhammad Awal ya ce shi a shirye yake, yana nan tare da mu yanzu nan. Muna mishi sallama, muna ce salamu alaikum, Sheikh Muhammad Awal.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Mr. Fuad.
Sheikh, ya kake, ya iyali?
La, muna gode ma Allah sosai, alhamdulillah.
Sheikh, na san kusan sati ke ga da muka yi magana, ko ce wani few days ago, ka ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya, ka ce ya ce ya gama musulmai kama ya bar musu Kur'ani da Ahlul Bait, bai ce ya bar Kur'ani da sunnan shi ba da Ahlul Bait. Wannan bayan ka faɗa wannan magana, sai ka ce cikin sahihain littattafan nan babu inda aka ce Qur'an wa sunna, amma za ka samu da aka ce Qur'an wa Ahlul Bait. Wanga wasu mutane suka gaya min ta kasa, wai Ahlul Bait nan da sunnan na abu ɗaya ne, ba wani daban-daban ba ne.
Masha Allah.
Amma ga shi kai kana ƙoƙari ka ce a a'a, wannan wanda suke ce Qur'an wa sunan nan suna nufin wani abu daban ne.
Masha Allah.
Menene zancen? Na ja baya, ka doki minti 30 ka faffasa muna karatu, sannan ma faɗi wani abu kuma ban shiga cikin. Amma ka gama wannan minti 30 nan, na shigo mun ja juna, mun ja juna mu. Sheikh on Qibla FM. Bismillah, Sheikh Muhammad Awal, muna jinka.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wa huwa al-mustahiq lil hamd, bari al khalaiq ajma'in, ba'ith al anbiya'i wal mursalin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأعز المرسلين، حبيب إله العالمين مصطفى أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم شرف. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قائلا يوما في خطبته الشريف بماء يدعى خما بين مكة والمدينة، حمد الله وأثنى عليه ووعظ وذكر، ثم قال صلى الله عليه وآله وسلم: أما بعد، ألا أيها الناس، فإنما أنا بشر يوشك أن يأتي رسول ربي فأجيب، وأنا تارك فيكم ثقلين، أولهما كتاب الله فيه الهدى والنور، فخذوا بكتاب الله واستمسكوا به. وحث على كتاب الله ورغب فيه، ثم قال: وأهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي.
صدق رسول أكرم صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فالسلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته. Mr. Fuad, a madadinka muna gaida duniya baki daya, waɗanda ke tare da mu yanzu nan da wanda za a zo gaba kuma a saurare mu. Muna gaishe ku gaisuwa da musulunci, barka mu sake haduwa da jama'a baki daya. Ina son ɗauki wanga opportunity in gaida jama'a gaisuwa na 'yan gidan manzon Allah, ta'aziyya na ɗaya daga cikin a'imman musulmai, Imamu Ali Zainul Abidina, imami na fudu, bi ma'ana khalifan manzon Allah na fudu, wanda manzon Allah bar mana su 12, ya ce in mun bi su ba za mu bace ba. To a tarihi jiya ne ranar istishhadinsa, Allah ba mu albarkacinsa, Allah kara iya mana baki daya. Bahasinmu na yau, da na son a ce akwai wannan bawan Allah malamin na Sharifi, sai mu tattauna da karatun yadda ya kamata. To amma tun da ba shi, za mu ajiye tattaunawa da shin gefe, sai mu mu tattauna da kanmu, mu yi bayani matsayin hadisu thaqalaini da nususin shi da kuma masanidin shi da zurufus sudurin shi da mawadi wal manasibat da annabi wannan magana, da kuma waɗanda suka rawaito wannan hadisai na malumman Ahlus sunna, na rijal, na tabi'ai, na sahabbai, na matan annabi da makamancinsu, da kuma maganganun malumman Ahlus sunna kan wannan hadisi na thaqalaini, bi ma'ana Qur'ani da 'yan gidan manzon Allah. Farko dai babu shakka, Mr. Fuad da masu jina, sai dai wanda bai nazari ko kuma a'a mai shi makiyin 'yan gidan manzon Allah ne, saboda kiyayya ya dade yana nan, shine ba zai ce maka hadisin ga bai tabbata a wurin manzon Allah ba, saboda ba wani shakka wurin kowane ne. Wanda za mu yi bayani, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma mutane, kai dai duba riwayan gana Imam Ahmad bin Hanbali a cikin littafinsa mai suna Musnad Ahmad bin Hanbali, Musnad Ahmad kuma mujalladi na 3, hadisi na 59. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, hadisin na karewa silsila zakan Abi Sa'id al-Khudri. Abi Sa'id al-Khudri ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce musu, inni ushaku an ud'a fa ujib. Ni manzo Allah da sannu an kira ni, bi ma'ana Allah ya nemi komowa na wurinsa, sai in amsa kiran Allah. Wa inni qad taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu. Sai ce lalle fil hakika ni annabi na bar abunda na bari a tsakaninku, matukan kun rika wannan abun ba ku bacewa. Sai manzo Allah ce as-saqalaini, ababai ne masu nauyi guda biyu, ahaduhuma akbaru min al-akhar, guda na da girma ya fi guda. Amma al-akbaru, ya ce amma kaga wanda ke da girma cikin su nan, kitabullah, shine littafin Allah, hablul mamdudun minas sama ila al-ard, igiya ne wanda ke kafe daga sama har zuwa kasa, wa itrati ahla baiti, da kuma 'yan gidana ahlu baitina, su na bar su abu guda biyun nan. Annabi ce ala, ya ce gaskiya ne, innahuma lan yaftarika, abu guda biyun ga Qur'ani da 'yan gida nan masu nauyi biyun nan ba su rabuwa. Bi ma'ana ba ka iya ka kama Qur'ani ka bar 'yan gidan manzo Allah, addinin ka ba shi akwai saura. Ba ka iya kama 'yan gidan manzo Allah ka bar Alqur'ani, addinin ka ba shi akwai saura. Qur'ani ne constitution, 'yan gidan manzo Allah kuma su ne interpreters wannan constitution nan. Kamar da manzo Allah a zamaninsa Qur'anin na nan, ba ka iya ka rika Qur'ani ba ka rika manzo Allah ba, saboda ba ka sanin Qur'ani sai ka manzo Allah ya gwada maka. Haka bayan manzo Allah su ne za su fassara maka wannan Alqur'anin. Ji manzo Allah ce ba su rabuwa hatta yarida alayya al-haud, har su zo su hadu a wurina kiyama a gindin ruwan nan na haud, wanda wasu ke ce masa ruwan Kausar. Ala kulli takdirin, mai sauraro na mai daraja, kaga wanga hadisi mai daraja, hadisi sakalain, ya da ban mamaki. Za ka samu na farko Imam Muslim, mana Muslim a cikin littafin mai suna Sahihu Muslim ya ruwaito wanga hadisi. Sannan kuma Tirmizi ya ruwaito da wanga hadisi. Sa'annan mun zo gaban batun wannan littafai. To amma abin da ke da ban mamaki, me yasa tun da malumman da har na yanzu nadir kaɗan za ka ji bakin wani malami ya ce maka annabi ya ce da za shi abu biyu ya bari, Kur'ani da 'yan gidansa?
Sai dai ka ji an ce Qur'ani da sunna, Qur'ani da sunna, wanda ranan da Allah sa muka arba da wannan malami za mu yi zaga-raga da shi kan batun Qur'ani da sunnan nan, wallahi sai dandalin ga kowa ran shi ya bata. To da ka fahimci kamar wannan hadisin nan, hadisin Banu Umayya ne, kitabullah sunnatin nan. Na aje wannan as topic, ban son taba saboda ban son magana malami ya ce da ba shi nan ne. So na aje wannan in tabbatar da hadisin Banu Umayya ne wannan hadisi, saboda in mutum na karanta littafin hadisai da kuma ilimin hadisi, ya san yanda Banu Umayya suka taka rawa a cikin musulunci, suka yi raga-raga da addinin musulunci da hadisai maudu'ai, saboda su kada darajar 'yan gidan annabi, su daga darajar su. To wannan hadisi kitabullahi wa sunnan nan hadisin Banu Umayya ne, amma na ba da wannan magana ranke nan da Allah samu kawo da malamin nan zai sha bayanin Allah so ya yarda, Allah kama da lafiya. To amma har yanzu malumman yanzu an iya an samu hankalin su, wannan politics da Banu Umayya suka play ya yi tasiri har kan malumman yanzu. Kaji malami ana ce mai doctor, malami ana ce mai professor, malami ana ce mai kaza, ya haddace hadisai kaza, ya yi kaza, amma baka jin bakin shi wanga hadisai da ke da rijal na ruwatin shi da kuma wurare da dama da annabi ya maimaita hadisin ga barkatai, baka jin bakin su. Me yasa haka? Nan ka fahimci kaman kiyayyen gidan manzon Allah abu ne da ya dasu cikin zukatan musulmai. Abin da samu da faruwa haka, an ka duba annabi ya faɗi hadisin ga according to malumman sunnawa a cikin littafansu, bakin sahabbai daban-daban, wurare daban-daban daban guda biyar annabi ke maimaita ma musulmai, na bar Qur'ani da 'yan gidana. Wurin farko wanda zaka samu da manzon Allah yayi wanga magana, annabi ya magana ga daga Arafa, Hajjatul Wada, a cikin littafin malam mai suna Tirmizi, Sunan Tirmizi, wanda ake ce mai Jami'ul Kabir, hadisi number 3786, hadisi number 3786 cikin littafin Tirmizi, ya ruwaito annabi ya faɗi ya bar Qur'ani da 'yan gidansa a filin Arafa. Ruwayan na zuwa ya kare ne kan Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Jabir ya ce, ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi hajjatihi yawma Arafa. Na ga annabi hajjin da yayi a cikin ranar Arafa, wa huwa ala naqati al-qaswa. Annabi na zamne bisa kan dabban sannan mai suna al-qaswa, ya hutubu, yana khutuba. Fa sami'tuhu yaqul, na ji annabi na cewa, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inni taraktu fikum ma in akhadhtum bihi lan tadillu. Ni annabi na bar ababen da ke cikin ku wanda in ku riƙa ba ku bacewa, kitaballahi wa itrati ahla baiti, littafin Allah da 'yan gidana. Kaga annabi ya fara wanga abu daga Arafa, hadisin Tirmizi, riwayan Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Wuri na biyu, annabi ya faɗi magana ga cikin Masjidul Haif. Duk wanda ya je Makka ya haji ya san da aka ce mai Masjidul Haif. Annabi ya gwada maganan ga riwaya nawa na Sulaim bin Qais daga Imamu Ali, ya ce Imamu Ali ya ce masa, inna alladhi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi yawm Arafa ala naqati qaswa wa fi masjidil Haif. Lalle abin da manzon Allah ya faɗi a ranar Arfa da kuma masallacinsa na Haif, yawm Gadir, ranar Gadir, wa yawm Qubida, da ran da aka karɓi manzon Allah, ranar mutu annabi ma annabi ya faɗi fi khutbati ala minbar, yana hutuban shi akan minbar, ya ce mai ayyuhan nas, lalle ya ku mutane, inni taraktu fikum thaqalain, ni annabi na bar ababai masu nauyi biyu tsakaninku, lan tadillu ma in tamassaktum bihima, ba ku bacewa matukan ku riƙa wa'annan ababai guda biyun ga. Al akbaru minha kitabullah, mafi girma cikin su ne littafin Allah, wal asgaru itrati ahla baiti, kankani kuma cikin abu masu nauyi biyu nan shine ɗan gidana ahlu baitina. Wa innal latifa al khabir, lalle Allah mai rangwame mai ba da labari, ahada ilayya, ya min alkawali, annahuma lan yaftarika, wanga abu guda biyun ga ba su rabuwa fas, hatta yarida alayya alhaud, har su kuma wuri ni manzo Allah gindin ruwan nan na alhaud. Sai annabi ce ka hataini, sai annabi ya nuna hannayensa dogaye guda biyu na hagu da dama, ya ce kaman biyun wanda ba su rabuwan ga. Wala sai manzo Allah ya ci gaba yana cewa, fatamassaku bihima, ku riki wanda abu guda biyun ga, lan tadillu, ba ku bacewa, wala tuqaddimu minhum, kar ku ci gaban su, kar ku ci gaban Qur'ani da 'yan gidana, wala tukhallifu anhum, Kar ku saba ma Qur'ani da 'yan gidana. Wala tu'allimuhum, kar ku ce za ku teach 'yan gidana, saboda me? Fa innahum a'lamu minkum, sun fi ku sanin abin da kuke cikin nan. Wanga hadisi ka same shi cikin littafin Yanabiul Mawadda na Malam Kanduzi Al-Hanafi, volume 1, page 109, hadisi number 31. Fili na biyu kenan. Fili na uku da Annabi faɗi wanga abu, ya faɗi Gadir Khum, randa ya yi Hajjatul Wada, ya ce man kuntu maulahu fa hada Ali maulahu, ya kuma maimaita wannan. Kuma wanga ruwa ya fara zuwa ga Zaid ibn Arkam ne. Zaid ibn Arkam ya ce lamma raja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da Annabi ya komo daga ina? Min Hajjatul Wada, daga hajjin bankwanan da yayi, hajjin farewell, wa nazala bi Gadir Khum, ya kai Gadir Khum ya tsara, amara bi dawhatin fa kumimna, ya hore mu mai stage sai muka yi mai. Fakala, sai ya ce ka anni qad du'itu fa ajabtu, lalle ina ga cewa Allah ya kira ni, ni ma na amsa kira. Ila inni qad taraktu fikum athqalain, lalle ni Annabi na bar tsakanin ku abu masu nauyi guda biyu, ahaduhuma akbar min al-akhar, guda da girma ya fi guda, kitab Allah ta'ala, littafin Allah madaukakin sarki, wa itati da yan gidana. Sai ce fanzuru kaifa tukhallifuni fihima. Wanga hadisi ka duba cikin littafin mai suna Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadis number 4576, zaka sami cima ya ce Annabi ya ce wanga magana daga Gadir Khum. Na wuri uku kenan. Wuri na fudu daga masallacinsa Madina, Masjid Nabawiyya. Wanga ruwaya kuma yana zuwa ne ya kare kan sahabi mai suna Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Jabir ya ce akhadha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi yadi Ali wal Fadl, Annabi ya riki hannun Ali da Fadl dan Abbas fi mardi wafati, a cikin mutuwan, a cikin ciwon rasuwansa. Fa kharaja ya'tamidu alaihima, Annabi ya fito ya jingina akan su biyun nan, hatta jalasa alal minbar, har ya zamna kan mimbarinsa, wa alaihi isaba, fa hamidallah, Annabi ya gode ma Allah, wa asna alaihi, yayi ma Allah jinjinawa. Fa kala, ya ce amma ba'ad ayyuhan nas, bayan godiyan Allah ga ya ku mutane, kad taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu, ni Annabi lalle na bar abin da ke tsakaninku, matukan kun wannan abu ba ku bacewa, kitab Allah, littafin Allah, wa itrati ahla baiti, da 'yan gidana. Fala tunafisu, kada ku yi saɓani, kada ku yi saɓani, wala tahasadu, kada ku yi hasada, wala tabagadu, kada ku ci bayan juna, wa kunu ikhwana. Annabi ya wazi wurin, Annabi ya ce me? Summa usikum bi itrati wa ahli baiti, ni Annabi har yanzu ina muku wasiya da 'yan gidana. Wanga hadisi ka same shi har yanzu cikin littafin Yanabiul Mawadda na Abdurrahman al-Kanduzi, haka ma cikin littafi na Jawahirul Aqdain na Malam Samhudi, hadis number 234. Haka cikin Zakhairul Uquba ka same shi na Malam Tabari, hadis number 225. Annabi ya faɗi ya bar Qur'an da gidansa a masallacinsa. Wuri na fudu kenan. Wuri na biyar, Annabi ya faɗi haka a cikin gidansa da yake kwance zai bar duniya, ya ce musu, wanga hadis kuna zuwa ya kare kanwa kan Nana Fatimatu Zahra alaiha salam. Ita ta faɗi ta ce sami'tu abi sallallahu alaihi wa sallam, na ji babana fi mardihi alladhi kubida fihi, a cikin ciwon da yayi Allah karɓi ran sannan, ya kulu, yana cewa wa kadim talat hijra min ashabihi, lokacin kuma cikin gidansa sahabbai sun cika cikin gidansa, ayyuhan nas, ya ku mutane, yushaku an uqbida qabdan sari'a, da sannu an karɓi raina karɓa maza maza, wa kad qaddamtu ilaykum alqawla ma'azratan ilaykum, ni Annabi na tun riga na muku maganganu abin da zai zama abun da ba wani samu mai za ce ma'azira, kamar ka samu wani hanyar da ka bi a na gwara mu komi na kare. Ala lalle wa inni mukhallifun fikum, ni Annabi ina mai barin khalifanci tsakaninku, kitaba rabbi, littafin Allah, wa itrati ahla baiti, da yan gidana. Summa akhadha bi yadi Ali, sannan kuma Annabi kuma kama hannu Ali, fa kala ce haza Aliyun ma alquran, ga Ali, Ali na tare da alqur'ani, wal qur'anu ma Ali, Qur'an kuma na tare da Ali, la yaftarikani, Qur'ani da Ali ba su rabuwa fas, hatta yarida alayya alhaud, har su komo wurina kiyama daga ruwan alhaud, fa as'alukum ma tukhallifuna fihima, ni Annabi na tambaye ku ya ku da wannan abu guda biyu tsakaninku bayana, na tambaye ku. Wanga hadisi ka same shi cikin littafi na Jawahirul Aqdain, wanda Muhammad bin Ja'far ar-Zarraz ya ruwaito ma daga Ummu Salama, ita ma ta ce Annabi ya faɗi haka. To ya Malam Fuad, wurare guda biyar ce da akwai wurare da za mu faɗi, amma mu tsaya kan biyar da Annabi na maimaita. Me yasa yake maimaitawa? Saboda ka gane importance da darajar waɗanda ababen nan da Annabi zai bar tsakaninku ba abin wasa ba ne, yasa yake maimaitawa. Akwai wani hadisin da aka tambi Zaid lokacin Zaidu ya yi sufa, ko to bari na kai gaban gane wani sahabi ya yi sufa, aka ce mai ka bi Annabi ka samu alkhairi. Na'am, Zaidu ne ya Zaid, na'am, Zaidu bin Arkam kenan. Ya sufa lokaci ya sufa, aka ce mai Zaidu ka yi sufa, ka gamu da Annabi, ka samu alkhairi, ka yi sallah bayan Annabi, ka yi yaki da Annabi, ba mu fira, karantar da mu abin da manzon Allah ya gwada muku. Sai ce bayan kuma na yi sufa, wannan sufan nan shekara na ya yi girma, so hankali na abin da na fahimci ya rage, amma abin da zan faɗi muku ga ku riƙa wannan. Sai ya ce musu Annabi ya ce mana ya bar Qur'ani da 'yan gidan tsakaninmu, wanda ke tabbatar maka sabon duk da sufansu da shekarunsu duka ba su mance da Annabi ya ce ya bar Qur'ani da 'yan gidansa ba. Wani ya ce to kan ji mun ji littattafan sunna wannan suka faɗi wannan magana. Ba shakka za mu ba mutum sunan littafi ɗaya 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 75 ko 6 duka na sunnawa ne, ya je duba ya samu hadisan da Annabi ya ce ya bar Qur'ani da 'yan gidan shi. Na farko littafin Malam Ibn Sa'ad mai suna Tabaqatul Kubra, ka samu hadisin ga ciki. Na biyu Al-Musannaf na Malam Abi Al-Hafiz Abi Bakar Ibn Abi Shayba, ka samu hadisin ga ciki. Na uku Musnad Imam Ahmad ibn Hanbali, littafin Ahmad ibn Hanbali, ka samu hadisin ga ciki. Na fudu Fada'il Sahaba na Ahmad ibn Hanbali har yanzu ka samu hadisin ga. Na biyar Sunan Darimi, ka samu hadisin ga ciki. Na shida Sahihi Muslim, ka samu. Na bakwai sharhi Nawawi, sai Sahihi Muslim amma sharhi Nawawi, ka samu hadisi. Na takwas Sunan Abi Dawuda, ka samu ga hadisi. Na tara Ansabul Ashraf na malamin suna Ahmad bin Yahya al-Balazari, ka samu wanga hadisi. Na 10 Al-Ma'rifatu wa Tarikh na Malam Hafiz Abi Yusuf Yaqub bin Sufyan al-Qasawi, ka samu wanga hadisi. 11 Al-Jami'ul Kabir al-Ma'ruf bi Sunan Tirmidhi, Sunan Tirmidhi, ka samu wanga hadisi. 12 Al-Sunna na Hafiz Abi Bakar Ahmad bin Umar al-Musharibi ibn Abi Asim, ka samu wanga hadisi. 13 Al-Bahru Zakhar, Bahru Zakhar al-Ma'ruf bi Musnad al-Bazzar, Musnad al-Bazzar, ka samu wanga hadisi. 14 Sunan al-Kubra na Imam Ahmad bin Shu'aib an-Nasa'i, Malam Nasa'i kenan, ka samu hadisi. Na 10 Khasa'is Amirul Mu'minina na Nasa'i, ka samu hadisi. 16 Musnad Abi Ya'la, ka samu hadisi. 17 Sahih Ibn Khuzaima, ka samu hadisi. 18 Mushkil al-Athar. 19 Ta'wilat Ahlus Sunnah, Tafsir Qur'an al-Azim na Abi Mansur Muhammad bin Muhammad bin Mahmud al-Maturidi, ka samu ga hadisi wurin nan. 20, littafi na 20 Al-Mu'jam al-Kabir na Al-Hafiz At-Tabarani, ka samu. 21 Mujam al-Awsat. 22 Mujam al-Sagir na Hafiz Halil Tabarani. 23 Al-Mustadrak ala Sahihaini na Hakim An-Nisaburi. 24 Manahil ash-Shafa wa Manahil as-Sifa, ka samu hadisi. 25 Manaqib Ali bin Abi Talib na Hafiz Abi Bakar Ahmad bin Musa ibn Mardawihi. 26 Tafsirul Kashf wal Bayan na Imam Salabi, tafsir Salabi kenan. 27 Hilyatul Awliya. 28 Al-Ahkam fi Usul al-Ahkam, al-Ihkam afwan, Al-Ihkam fi Usul al-Ahkam na Ibn Hazm az-Zahiri. 29 Sunan al-Kubra na Hafiz Abi Bakr al-Baihaqi. 30 Manaqib Ali bin Abi Talib na Faqih al-Hafiz Ali bin Muhammad ash-Shafi'i. 39 Al-Jam'u bayna as-Sahihayn na Imam Muhammad bin Futuh al-Humaydi. 32 Firdaus al-Akhbar. 33 Tafsir al-Baghawi na wanda ake cewa Ma'alim tanzil. 34 Masabih Sunna na Malam Muhammad al-Husayn bin Mas'ud al-Baghawi. 35 Al-Manaqib. 36 Tarihi Madinati Dimashq, Tarihi Dimashq. 37 Jami'ul Usul fi Ahadith ar-Rasul. 38 An-Nihaya fi Garib al-Hadith wal Athar. 39 Tafsir Mafatihul Ghaib na Malam Fakhrur Razi, wa ma adraka ma Fakhrur Razi. Ba wani Fuad, ka san Fakhrur Razi da kyau kuwa? A duniyar sunnawa babban malami ne sosai. Mu ci gaba. Littafi 40, Usudul Gaba fi Ma'rifatis Sahaba. Littafi 41, Zailu Tarihi Baghdad. Littafi 42, Matalibu Su'ul fi Manakib Ali Rasul. 43, Kifayatul Talib fi Manakib Ali bin Abi Talib. 44, Zakhairul Uqba fi Manakibi Zawil Qurba. 45, Tafsir Liban at-Ta'wil fi Ma'ani at-Tanzil na Sheikh Alauddin Ali ibn Muhammad Al-Baghawi. 36, Tafsir Gara'ib al-Qur'an wa Raga'ib al-Furqan na Hafiz Al-Hasan bin Muhammad bin Hussein An-Nisaburi. 47, Mishkatul Masabih. 48, Fara'idus Simtain. 49, Tuhfatul Ashraf bi Ma'rifatul Atraf. 50, Al-Kashif fi Haqa'iq Sunan na Imam Tubi Al-Husayn bin Abdullahi bin Muhammad. 51, Nazm Durar Simtain. 52, Al-Bidaya wan Nihaya na Malam Ibn Kasir. 53, Tafsir Qur'an al-Azim na Ibn Kasir. 55, Minhaj Sunna na babban malami Ibn Taymiyyah kenan, dan Taymiyyah, Minhaj Sunna, ka samu wannan hadisi ciki. 55, Mukhtasar Istidrak al-Hafiz Az-Zahabi na Malam Zahabi kenan ala Mustadrak Abi Abdullah al-Hakim. 56, Kashf al-Astar an Zawaid al-Bazzar ala Kutub as-Sitta na Malam Hafiz Ali bin Abi Bakr al-Haythami. 57, Majma'u az-Zawaid wa Manba'u al-Fawaid. 58, Ittihaf al-Mahara bil Fawaid al-Mubtakira na Ibn Hajar al-Asqalani. 59, Al-Fusul al-Muhimma fi Ma'rifat Ahwal al-A'imma. 60, sita kenan, Mukhtasar Zawaid Musnad al-Bazzar ala Kutub as-Sitta wa Musnad Ahmad. 61, Istijlabi Irtiqa Guraf. 62, Jawahir Akadain fi Fadl Sharfain. 63, Aljami Sagir fi Ahadith al-Bashir an-Nadhir na Jalaluddin Abdurrahman Suyuti. 64, Durrul Mansur, tafsir Durrul Mansur fi tafsir Durrul Mansur fi tafsir bil Ma'sur na Jalaluddin Suyuti. 65, Sawa'iq al-Muhriqa ala al Rafdi wa Dalal wa Zandika na Ibn Hajar al-Haytami. 66, Kanzul Ummal na Muttaqi Hindi. 67, Faidul Qadir sharh Jami' as-Sagir na Allama al-Manawi. 69, Al-Ittihaf bi Hubb al-Ashraf na Sheikh Shibrawi Ash-Shafi'i. 70, Tafsir Ruhul Ma'ani na Mala Alusi. 71, Yanabiul Mawadda lil Kanduzi. 72, Tuhfatul Ahwazi. 73, Al-Musnad al-Jami li Ahadith Kutub Sitta. 74, Sahih al-Musnad min Fadail as-Sahaba. 75, Sahih al-Jami' as-Saghir. 76, Silsilatul Ahadith as-Sahiha li Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Malam Fuad, littafai 76 ke ga muka baka ga duka sun kawo hadisin ga, kuma duka ka ji magana da Albani ma ya ce da ya kawo wannan hadisi. Ban kawo maka Albani. Albani ya ce wa kala Albani al hadisu sahihun, ce lalle hadisin na sahihi ne, wa isnaduhu sahihun, ma'ana ce ne hadisin nan sahihi ne, wa rijaluhu rijalu sahih, mazajen da suka kawo wanga hadisi mazaje ne na gaskiya. Yace aqul inna hadha al-istirad la ahammu masadir ahli sunna alladhina akhraju wa awradu hadith thaqalain wa ashadu bi sihhatihi, huwa ala sabil al-istidraj la ala sabil al-hasr wal ihsa. Zafat ya ce lalle hadisin ga da ya zo da irin cikin masadiran ahli sunna da ya kawo ga, la ba shakka hadisi ne wanda ya zo kan siha, kuma yana zo ne kan hanya na ya bayyanar mu kowa abin da manzo Allah ya faɗi. Shi abu guda biyu nan, ban da su ba wani abu kuma. To dole ya zo ce to ai zai ruwa a kawo hadisan da yawa ci tafi, amma sahabbai ba da yawa suka kawo ba. Zan ba da sunayen sahabbai ɗaya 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 ɗaya, 20 da ban so 20 ma, sai na ba da sahabbai ɗaya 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 37. Kowane sahabi kuma yana da wani suka karɓi hadisai wurin shi a kasan shi, suna suka mutane 10 ko 11 da matan manzon Allah. Na ɗaya, Imamu Ali, Ali bin Abi Talib ya karɓi hadisin wurin manzon Allah.
Za ka samu ƙarƙashin Imamu Ali mutane 11 suka karɓi hadisin cikin littafin su, ruwayan Imamu Ali. Na biyu, Imamu Hassan dan Imamu Ali, jika manzo Allah na farko, ya rawaito hadisin ga. Za ka samu mutane, mutum guda ya karɓi hadisin wurin Imamu Hassan cikin littafinsa. Na uku, Salmanul Farisi, wala ce Salmanul Muhammadi, ya karbo hadisin ga, mutum guda ya karbo hadisin wurin Salmanul Farisi. Na uku, Abadar Al-Ghifari ya karbo hadisin ga, mutane biyar suka karɓi hadisin wurin Abadar Al-Ghifari ta hanyar shi a cikin littafin su. Na biyar, Ibn Abbas ya karbo hadisin ga, mutane 14 suka karbo hadisin ga daga hanyar Ibn Abbas cikin littafansu. Na shida, na'am, Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Jabir kuma ƙarƙashin shi mutane 13 suka karbo hadisin ga a hanyarsa. Na bakwai, Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri mutane 14 suka karbo hadisin ta hanyarsa. Na tara, Muhammad bin Yusuf, a na tara, afwan, sahabi ne wanda, na'am, na tara Abul Haisam ibn Tayhan, mutane kuma suka karbo hadisin kan hanyarsa mutane fudu. Na 10, Abu Rafi maula Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, mutane fudu suka karɓa hadisin shi. Na 11, Huzaifa bin Yaman ya karɓa hadisin, wanda ke riƙe da sirrin manzon Allah. Huzaifa bin Yaman ya karbo hadisin wurin manzon Allah. Na 11, Huzaifa bin Usaid al-Ghifari, shi ma sahabi ne, ya karbo manzon Allah, mutane ƙarƙashin shi kuma mutane 12 suka karɓa hadisin wurin sa. Na 13, Huzaima bin Thabit zu shahadatai ne, ya karɓa hadisin wurin manzon Allah. Na 14, Zaid bin Thabit ya karɓi hadisin wurin manzon Allah. Na 15, Abu Hurairata, sarkin hadisai wurin sunnawa, ya karɓi hadisin wurin manzon Allah. 16, Abdullahi ibn Hantar ya karɓi hadisin wurin manzon Allah. 17, Jubair bin Mut'im. 18, Barra ibn Azib. 19, Anas bin Malik. 20, Talha bin Abdullahi At-Tamimi. 21, Abdurrahman bin Auf. 22, Sa'ad bin Abi Waqqas. 23, Amr bin As. 24, Sahal bin Sa'ad al-Ansari. 25, Uday bin Hatam. 26, Uqba bin Amir. 27, Abu Ayyuba al-Ansari. 28, Abu Shari al-Khazai. 29, Abu Kudama al-Ansari. 30, Abu Laila al-Ansari. 31, Dumaira al-Aslami. 32, Amir bin Laila bin Damra. 33, Sayyidatuna Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. 34, Ummul Mu'minin Ummu Salama. 35, Ummul Mu'minin Ummu Hani. 36, Umar bin Khattab. 37, Abu Tufail Amir bin Wasila. 38, 38, na'am, ban samu 38 ba, mu bar shi gefe. Haga mun samu sahabbai 37 suka karɓi hadisan ga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma in ka zo kan tabi'ai, muna da tabi'ai daidai 19 suka karɓi hadisan ga wurin manzon Allah, saboda ba tam ban so yi sunayen nan da yawa. Idan ka zo cikin tawaturi na hadisai na littafin sunnawa da ya karbo wanga hadisi, na baka littafai kamar su 76. Su Malam Fuad da Mejina, hadisin Sakalaini, Qur'ani da 'yan gidan manzon Allah, ba hadisi ne wanda ya zama boyayye ba, amma ya baka mamaki irin wanga ruwat da irin wanga hanya da irin wanga sahabbai da irin wanga littafai duka nan za ka samu baka jin shi bakin malumma. A'a. So ban sani ba wani ilimin hadisai malumman suka yi ne ba su ga wanga hadisi ba. Amma bari ba kuna guda saboda in buɗe ƙofa ma shi malamin nan da za mu tattauna shi ya fara nazari kafin ya zo. Idan muka ce Qur'ani da sunna, wani sunna suke nufi, Alfat? Don a wurin sunnawa, wurin wanda ke ce kansu Ahlus Sunna wal Jama'a, shugabannin su duka.
Wurin wanda suke kira kansu Ahlus Sunna wal Jama'a. Na muna jin shugabannin su, su ne wa?
Bin Khattab.
Na'am, Umar bin Khattab, na muna ji.
Gaban manzo Allah cikin Sahihi Buhari da Sahihi Muslim, annabi na kwance zai ba duniya, ya ce ku kawo in zana muku abinda in kun riƙa ba ku bacewa bayana. Saboda ka san sunna annabi sun ce abu guda uku ne: imma saying sin annabi, ko imma action sin annabi, ko imma silent approval na annabi. Shine sunna annabi, ko ba haka ba ne?
Haka.
Annabi ya ce ku kawo, kaga cewa ku kawo na authority sai ne in zana muku abinda in kun riƙa bayana ba ku bacewa. Duba cikin Sahihul Buhari, Kitabul Ilm, babu kitabatul ilm. Sannan kuma ka duba cikin Sahih Buhari har yanzu, Kitab al-Marda, babu qaulul marid kumu anni, hadith number 2008, hadith number 1000 a cikin Muslim kenan. Amma cikin Buhari nan, volume 4, page 271. Sannan ka duba Kitabul Itisamu bil Kitab wa Sunna a cikin Sahihi Buhari, babi na kirahiyatul khilaf, za ka samu annabi ya ce cikin Muslim kuma, hadith number 1259, annabi ya ce ku kawo, yana kwanci da duniya, mini paper da abun rubutu in zana muku abun nan kun ka bana ba ku bacewa. Aga abun da ya faɗi nan zai zana endorsement da cauce nan. Sai Umar ya ce cikin gidan akwai mutane, Umar ya ce ma annabi kamar Umar ya ce ka a kawo, ba kawowa, saboda annabi ciwon nan ya bari annabi yana magana ba cikin hankalinsa. Abin da Umar ya faɗi manzo Allah kenan, ka kawo. Gaban manzo Allah wurin nan an rabu guda biyu, wasu na support Umar, wasu na support manzo Allah a kawo, suna ce a ba kawo kamar da Umar ya faɗi. Sai annabi ya ce ku tashi ku tauri na, saboda wurina ba kuwa. Umar ya ce kar a kawo, littafin Allah ya ishe mu, littafin Allah ya ishe mu. So don Allah, Fuad, Umar ya yarda da sunnan manzo Allah wurin kenan? Littafin Allah ya ishe su. In ka zo bayan manzo Allah, Abubakar ya kona hadisan manzo Allah more than 500. Cikin littafin ganin sunan Zakhairul Uqba na Mala Aithami, ya ce ma Aisha, kawo hadisan da ke wurinki, don yariyar shi ne. Ya gama da wanda ke wurin shi 500, ya gama ya kona. In ka koma cikin littafin sunnawa, kaga Umar ya zo, Abubakar ke ce mutane kamar daga yau in an tambaye ku wani abu kan manzo Allah, kar ku ce komi, ku yi bayanin Qur'ani. Kar ku ce komi mutum manzo Allah, ku yi bayanin Qur'ani. To yanzu sai kana bin Abubakar, kana bin Umar bayan annabi, kaga su ne alifofinka, sai su sun kiyaye da sunna annabi, sai ka ce kana da sunna annabi. Yanzu ne aka samu wannan sunnan nan? To amma alhamdulillah ba malamin nan balle tabbatar mai wannan hadisin nan na Banu Umayya ba, annabi bai taba sanin wannan magana ba fas, annabi bai taba ce wani abu kitabullah sunnati ba. Sai sa malam Fuad, da Allah ke so ya kama su, littattafan da suke fariya cewa shine sahihi nan, Buhari, ina maimaitawa, Buhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dawuda, Ibn Majah, Nasa'i, wa'anga su ne six authentic book wurin sunnawa. Ko ka Google yanzu kace da six authentic book in sunna well, an baka musu littattafai shidan nan ne. Dukkan sunnan ba wanda ya roto annabi ya ce littafin Allah da sunna cikin littafinsa. A duniyar sunnawa kuma duk wani abun da Buhari da Muslim suka roto shi ake ce ma muttafaqun alaihi, wa abun da aka dace kan shi, ko a'a, kullu ma fi sahihaini sahih, duka abun da ke cikin Buhari da Muslim shine sahihi. Sai ga shi cikin Muslim annabi ya ce ya bar Qur'ani da 'yan gidansa. Sai aka ce ma a ba mu gwada mutane, mun ɓoye musu wannan ne, ba mu yarda. To kaga lokacin nan an play politics Banu Umayya a gesin 'yan gidan manzo Allah, a gesin manzo Allah. To yanzu tambaya shine, yanda manzo Allah ya emphasize in an riƙa Qur'ani da gidan shi nan ne ba bacewa. Fuad, wanda riƙa wani abu daban kuma fa, shi ma mai shi ya bace ko bai bace ba?
Good question.
Da ba gaba na ansa ba.
Masu sauraro za su baka ansa in muka buɗe phone line.
Su ka gani fiye ga da ya da inda akwai malamin nan ne, Mr. Fuad.
Gaskiya ne.
Saboda haka matan na ce a akwai ko ce ba shi nan, sai mu ci gaba.
Duniya na zama alkalai, suna take note, mutan duniya.
Ka gane ko? Suna take note.
Na'am.
Bismillah, Sheikh.
Na'am. To kaga wanga hadisi da Annabi ya faɗi ya bar Qur'ani da 'yan gidansa nan, yana da implications da yawa a yau cikin addinin musuluncin mu. Don ka duba hadisin nan, Annabi ya fara cewa shi zai wuce, kuma kaga bayan manzon Allah ba wani annabi bayansa, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To kenan duk wani abin da Annabi zai bar mana ya ce mu riƙa bayansa. Wani kana sunna sun ce Annabi bai bar komai ba, ya je ya masa ya bar mutane ne, aka je Sakifa, aka je aka ba juna kashi, aka zagi juna, aka zabi Abubakar. Wannan kuma ba gaskiya ba ne, don ga littafin su ya Annabi ya ce ya bar Qur'ani da yan gidansa. Annabi ya ce wai matukan in mu riƙa wannan ba mu bacewa. Kaga na ɗaya yana tabbatar da in baka riƙa wannan ba ka bace kenan. Ya ce in matukan an riƙa wannan biyun nan. Na biyu ya ce they can be separated, ba ya a riƙa Qur'ani kada a bayan, don ba ka fahimtar Qur'ani, don Qur'ani littafin da ke so a fahimtar da kai. Qur'ani na da nasihi, yana da mansukh, yana da mutlaq, yana da muqayyad, yana da am, yana da khas, yana da makki, yana da madani, yana da muhkam, yana da mutashabi, yana da menene, yana da mubayyin, yana da gairu mubayyin, yana da ababai da dama cikin sa. Zurfi ne wanda ba ka gane iyo shi, so dole sai ka samu malami. Kaga abin da ke tabbatar maka sahabban manzon Allah da kansu sun yarda da maganan ga shine bayan manzon Allah in suka kuskure duka wuri Imam Ali suka tafiya su tambaye shi. Bari in baka example da dama sai da ka ce na zai magana. Duba cikin littafin Muwatta Malik. Kana jina, Musa Fuad?
Muna jinka da kyau. Sheikh, ana jinka da kyau fa. Da kyau.
Musa Fuad.
Ana jinka, mutan duniyan Cable FM. Na'am. Sheikh na duba cikin littafin nan. Yana nan tare da mu kuma muna jin shi garau. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Sheikh Muhammad Awal, wato aka Sheikh Pauli. Shine naibi Deputy Chief Imam na Shi'a Upper wato West Region, Ghana. Yake faffasa karatu a ina ce hujjojin da yake sakewa ɗaya bayan ɗaya, duniya da yana jin. Sheikh, bismillah, ana jinka.
Na'am, ina son baka da magana ce in tabbatar ma cewa sahabban Annabi da kansu sun yarda da magana annabin bayan Annabi, saboda kowane lokaci ba samu mushkila wurin fahimta addini sau da wurin Imamu Ali ne.
Na'am, muna ji.
Na ɗaya, duba cikin littafin Imam Malik, Muwatta Malik. An kawo wata mata wurin Usman bin Affan. Matan nan ta yi ciki wata 6, bayan ta yi aure wata 6 ta haifu.
Wata 6, na'am.
Sai miji cikin nan, matan ta cikin nan shi da saura shi daga inda yake
Ba ma jinka da kyau. A gyara sayuwa. Sheikh, a gyara sayuwanka, ba mu jinka da kyau. Bismillah. Yanzu muna ji.
Kana ji na yanzu?
Yanzu muna ji. Go ahead.
An samu wata mata ta yi aure, ta haifu wata 6 bayan aurenta. Sai aka kawo ta wurin Usman, mijin na ce kamar cikin nan, matan ta zo da cikin nan gidan shi ne, saboda addinin Musulunci bai da haifu wata 6 ba. Usmanu ya ce gaskiya ne, matan nan ta zo da cikin nan ne, aje a jefe ta a kashe ta. Ana ce mai rajim. Amma Usmanu sahabi manzo Allah ne, ko ba ka ba ne?
Da kyau, surukin shi kuma ne.
To saboda sai ya ce wai don saboda shi bai samu inda Annabi ya ce an haifi wata 6 ba. Sai matan ta ce mai Imam Ali, ana wuce da ita za ta jefe ta. Matan ta gama da Imam ta ce, Imam Ali, fa ni da gaskiya za ce a kashe ni. Mama ta ce mini, ta ce na yi aure ne na haifi wata 6, amma Usmanu ya ce a ji a jefe. Mama ta ce a'a. Sai ya bi Usmanu, ta ce Usmanu, ah, kai ka ce kaman ba a haifuwa wata 6 cikin Musulunci. Ya ce eh, shi bai taba ganin wannan ba. Masabi Annabi ne fa, bai taba gani ba. Sai Imam Ali ce mai Qur'ani ya ce an haifi wata 6 cikin Musulunci akwai shi. Wa na san kai ma sai zaka ji maganan ga.
First time. Muna ji.
Sai Imam Ali ce mai ya duba Qur'ani, Zai mai subtraction da addition na Alkur'ani, saboda Kur'ani kana ga ya yi zurfi ƙwarai, sai kai bonus kusan shi. Sai Imam Ali ce mai Allah ya ce cikin wata aya, da dokan ciki har da a haifi yaro a fidda shi mamma wata 30 ne, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Da Allah cewa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wanan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Haka Allah na ba mutum nasiha game da iyayensa. Sai Allah na so gwada mana wahalan da umman mu ta dokan cikin mu. To wani wuri Allah ya ce cikin Alkur'ani kamar da dokan ciki har da fidda yaro mamma wata 30 ne, 30 months. Alkur'ani kenan. Sai Imam Ali kuma ce na cikin wata aya guda kuma Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman yuridu an yutimma rada'a. Iyaye da ke shayar da yara mamma wanda suka haifu, nursing mothers, su shayar da yaran nan shekara 2 jere. Sai Imam Ali ce mai shekara 2, 24 months kenan. In ka fitar 24 months na shayarwa ka bar cikin 30 months, ya saura 6 months. To tunda Allah ce daga dokan ciki har fidda mamma 30 months, nan kuma ya ce shayar da yaro kade 2 years, in ka fidda 2 years cikin 30 months ya saura 6 months, an ya aiki 6 months. So Usman ce lalle bai taɓa ji wannan ba sai yau. A bi matan nan a yi maza a zo da ita. Aka ja gaskiya an tun jefi matan nan ta mutu. Fuad, so yana tabbatar na kamar ko sabon annabin suna bukatan bayanin Qur'ani tun zamanin kuwa balle zamanin ga. Na biyu, in ka duba cikin littafin Ibn Kasir mai suna Tafsirul Qur'an al-Azim kan ayan ga suran ga wal adiyati dabhan fal muriyati qadhan fal mughirati subhan har zuwa ƙarshen aya. Sababiyan saukowan wannan sura, wani bayarabe ya tambayi Ibn Abbas, kashe Ibn Abbas kuma annabi ya dibiya hannu kansa ya ce Allahumma allimu ta'wila wa faqihu fi din. Allah ka karantar da Ibn Abbas tawilin Qur'ani, ka bashi ilimin fikihu. So Ibn Abbas ba ƙaramin malami ban cikin sahabbai. Amma duk da wannan an tambaye shi tambaye menene sababiyan saukowan wal adiyat darhan, ya ba da wani dalili, me shin ya bar shi ya zo tambayi Imam Ali. Imam Ali tambaye shi, ka tambayi wani gabani na? Ya ce ina tambayi Ibn Abbas. Ce me Ibn Abbas ya ce maka? Ce Ibn Abbas ya ce kaza kaza. Imam Ali ce a baka ba ne, sai ka kira shi ku zo. Ya cire Ibn Abbas suka zo. Imam Ali ce mai ina ka samu fassarar kan nan? Saboda wal adiyat dabha ya zo ne saboda wata tafiyar da mu muka yi, guduwan dawakanmu da yana suke buwa kasa kwara kwara kwara, wuta na fito wannan shi Allah ya ce wal adiyat dabha fal muriyat qadha fal mughirati subha. Sai Ibn Abbas ya ce ma wannan mutum, ni da kai duka mu barna wannan mu riƙa da Imam Ali. Yasa manzo Allah ce Aliyu ma al-Qur'an wal Qur'anu ma Ali. Ali ke tare da Qur'ani, Qur'ani kuma na tare da Ali, ba su rabuwa. So kiyayya ne da Banu Umayya suka yi, suka kirkiro su magana suka sa musulmai da mai shine addini ba na manzon Allah ba. So kaga tun zamanin manzon Allah har bayan annabi, har zuwa lokacin da bayan Imamu Hassan, har bayan Imamu Hussein zuwa Imamu Ali Zainul Abidina, kaga musulmai duka lokacin suna karɓan addini ne wurin 'yan gidan manzon Allah. Isa Fuad, an kirkiro mazhaban ga lokacin Banu Umayya ne saboda a gaisa gidan manzon Allah. Su mazhaban Shafi'iyya menene menene duka na yan baka da kuma nan muka karatu kan menene sababiyan samun mazhabai da yawa cikin musulunci nan. So a taƙaice zafar kaya kamar lalle hadisin Qur'ani da 'yan gidan manzon Allah shine maganan manzon Allah kan ruwayan wa'anga sahabbai da cikin ruwan littattafai masu nauyi da kuma tabi'ai da matan annabi da ahlul annabi, kowa ya tabbatar annabi ya ce bar Qur'ani da 'yan gidansa. Saboda akwai hadisai kaman guda biyu ko uku wanda aka kawo ana son a cire da wanga. Wani wuri an ce annabi ya ce ya bar sunnan sai sunnan khulafa'ur rashidin. Wani wuri an ce annabi ya ce ya bar Qur'ani kadai. Wani wuri an ce a ya bar Qur'ani da sunnansa. Wan cike duka an kawo ne inda malamin ya zo da mun tattauna da shi kan wannan duka. Saboda na shirya wannan duka na aje Safwat. To kaga nan ga yana tabbatar maka marfa dubayen da kai mamaki ji a ce maka wanga hadisin wai an bar Qur'ani da sunna da muka ji tuyaran takan nan ba cikin wanda da fai six authentic books ga ai abun kunya ne a Mr. Fuad. Sai ga wanda ke cikin su da yawa ba ta da mutane.
Me 'yan gidan manzon Allah suka yi masa mutane musulmai, me 'yan gidan annabi suka yi musulmai, me annabi ya yi musulmai da ya bar muku abin da ba ku bacewa? Musulmai yau wahalar musulmai nan duka barin wanga authority manzon Allah bayan shi muna wahalar nan. Inda mun bi wannan hanyar, ya ce in muka bi ba mu bacewa, aga ya zama guidance, ba mu bacewa kenan. Na ɗaya kenan. Wannan hadisi na biyu ya shammala ce maka kamar 'yan gidan manzon Allah ba su kuskure, masumai ne. Saboda tun da Qur'ani ba kuskure, annabi bai dokan abin da ke da kuskure ya gama da Alqur'ani, don annabi ma bai kuskure, ko ba haka ba ne?
Sam sam, bai kuskure.
Allah ya ce annabi bai kuskure. So tun da annabi kuma da shi ya ce ya bar Qur'ani da 'yan gidansa su yi muna fassara, so ba su ne kenan, ba su kuskure kenan. Hadisin na uku yana gwada mana hanya wahid da musulmai za su samu biyan buƙata duka duka shi na koma harka Qur'ani da 'yan gidansa. Wannan ne zai zama hanyar samun biyan buƙatar musulmai. In ba haka ba, kullum za a fuskanci matsaloli da dama. Sai za ka ga yau addini an tambayi malami guda cikin sunnan nan, no, abu kazan ga menene? Wani ya ce haramun ne, wani ya ce makruhi ne, wani ya ce mubaha ne, wani ya ce wanga menene, wani ya ce me yasa ya zama haka? Allah ya kawo addini ya ba kowa hanya ya je yanda ga dama ne, saboda ba bi ta hanyarsa an karɓi abun ta hanyarsa ba annabi ba, sai ka kowa na faɗi abun da ya ga dama. Allah sa mu gane, Allah iya mana baki ɗaya. Allah kawo wannan malami insha Allah wannan za mu gamu da shi mu je wannan hadisi saboda mu gane matsayin wannan hadisin, Allah so yadda.
Amin, amin. Wato, wow, just wow. Sheikh, littattafan da ya karanta ga duka ya ba da pages, yana gaya maka sunan littafi da kuma wani page ne da yake faɗi wanga. Excuse me. Ina duban kan Google, ina bugawa, ina gansu, ina ganin su. Abin wani lokaci na yi kaman zan shakka cin ci barin buga, ina buga kuma shin gani. To shi abin yana ban mamaki da wasu abubuwan da yake ina ji a bakin Sheikh Muhammad Awal, wato naibin babban limamu na Upper West Region Ghana. Karatun da ya zo mana da shi kan Cable FM, da yawa magana ban taba ji ba, ban taba ji ba. Akwai wani magana da ka faɗi wanda yake yana shiga ƙwaƙwalwa ko ya bar kai tunani. Shi ne Sheikh, ka ce inda an ce Quran wa sunna, kuma sunnan nan shine a bi wasu littattafai da yake traditions na manzan Allah, inda haka ne kamata ka yi, me yasa Umar ka ce ko wane ne ko Abubakar ya kona hadisai kusan 500? Wane ne cikinsu?
Abubakar ya kona, Umar ma ya kona, su bin duka sun kona.
Sun kona. Bi ma'ana inda sun yadda kaman a yi Qur'an da sunna a compile wannan tradition nan, a ce su biyun gani da ya kamata da sun preserve wannan abun nan, ba su kona ba kenan. Aka kake nufi ko?
Kuma da Abubakar zai ƙone ma, kaga abin da ya faɗi. Ya ce yana tsoro kar bayan shi a zo a rukuwan da hadisai a bata addinin musulunci. Sabida su sahabban ma sun fara samun saɓani tsakanin su juna kan hadisan, ina ga 'yan bayan su.
Wow, shi yasa
In ji na Aisha ta ce wannan dare bai kwana ba, ya zama ya ta tunane, ya ta tunane, ta tambaye shi me yasa, ya ce wai ina tsoro sabida ni da kai na fara ganin wasu kusakurai cikin wanga hadisai. Haka ce nan tun zamanin Abubakar ya aida kamar akwai da'ifai an tassa hadisai cikin hadisan manzon Allah kenan.
Na akwai magana nan. Sheikh, ina so ka bani wani Na akwai magana nan ga Sheikh Muhammad Awal.
Ya kame kona.
Akwai magana. Maganan shine Saidina Abubakar shi ya san manzan Allah, ya san shi ido da ido.
Kwarai.
She gaban shi wasu kuma da yake sun san manzan Allah suna compile hadisai, amma shi yana tsoro kamar sun an hada da kararrai ciki, yana tsoro kamar an hada da wasu abubuwan da yake ba gaskiya ba ne ciki. Amma she wannan lokacin shi ya firgita, ya ce a'a, kukuna don bai da tabbas kan wannan. To ta kaka tambayan da za yi nan, ta kaka za yi Buhari da Muslim su zo hundreds of years after, su zo su compile wani abun da yake nasu nan ba wannan tsoro da shakka cikin shi zama sahih 100% alhali.
Babban question da ke wuri kenan, Fuad, babban question kenan.
Kaga na akwai magana wuri nan.
Ma ina suka same? Don Abubakar ya koya na sahabban, so ina suka same su? Na ruwan suka same shi.
Akwai magana nan fa jama'a, wannan tambayan gani ya shige min duhu, ina neman ansa. In kana saurara ka.
Da Umar ma zai ƙone shi ne, da Umar zai ƙone ya karɓi littattafan da ke hannun sahabban ne ya gaggama. Sai sahabban suka tama kamar zai duba ya je gyara ne, sai ta da safe ko koya wannan littattafan duka.
Na'am.
So yanzu ina aka samu na Buhari da sauransu da aka ya compile ya zama hadisi sahihi, ina aka same shi?
Wanda kake sauraron mu, in kana da 'yan sannan ka kira, ka zo ka faɗi muna abin da ke ciki. Ka zo ka faɗi muna abin da ke ciki. Ah, kana da wani 'yan ne, ka kira nan man Qibla FM yanzu nan. Sheikh Muhammad Awal maybe ya yi wani maganan da yake ba shi ciki, in ka sani ka zo ka faɗi, ka kawo gaskiyar magana. Duka yana ciki, amma dai abin da yake ya faɗi duniya dai an ji. Amma ka san karatun littattafan suna da yawa. Ni inda ya yi bold ya ce wa cikin littattafan sahihan hadisan duka in ka duba babu wani kalima da za ka gani inda manzan Allah ya ce Qur'an wa sunna. Wai shi ka
Muna jira in wannan shi ya kawo.
Wai wani na da shi kawo. Ni kuma in aka kawo yanzu nan na tanye wanda zai kawo nan mu masa mashaik mu bari ya yi zafi. Ya zan kana sauraro yanzu nan kana da shi ka kira, ko wani tambaya ne ka kira. Saura muna wani mintuna kadan, in akwai wani tambaya ne shaik ya muna bayani. Domin wannan abin da ake ciki, oh my God, abin yana da ban mamaki, yana da kuma yana da deep. Ni gaske ga arwa yau wannan maganan nan inda ana compile littafi a protecting shi. Na'am Sheikh, bismillah.
Ba su ce annabi ya ce ya bar Qur'an da inganci da irin wannan dalilai da ke cikin. Saboda Allah kawai na hadisi su makafai ne.
Akwai tambaya wuri.
Kai.
Akwai tambaya.
An ci amanan gidan manzo Allah da yawa wallahi cikin musulunci.
To yanzu wanda ke da tambayan nan na wannan manyan-manyan tambayoyi ne wasu suka ga mini. Wai ran da Sheikh Muhammad Awal zai zo ya buɗe bakin shi kan wannan magana ya ja sha karatu. Haka suka faɗi mini.
To muna jiran karatu.
Wai ka sha karatu kuma tsantsan karatu na sunna da ka sha.
Masha Allah.
Ta gashi mun buɗe wayan nan kuma. Na ji shiru.
Muna so mu sha karatun ko Allah sa mu sha.
Ya kamata ka mishi wannan karatun nan gaskiya. Ni kuma in ba ka ba ka gan abin da ka fafadan wasu da yawa mutane in ba su samu wani abin da yake ya ƙauna naka nan ba za su doke shi su yaki da shi. Ka gane yadda abin yake.
Mr. Buhari, ka ga maganan ganan ba wani malukin duniya ga ko mala'ika da zai kauta maganan ga.
Mala'ika ma bai sake wannan factin ga.
A bai sake wannan factin ga. Duk wani abun da dan sunna zai riƙa bayan annabi bayan wanga kame kame ne. Za a ce maka ran da malamin nan ya zo na tabbatar maka cikin littattafan su kamar wannan hadisi hadisin Banu Umayya ne.
Sai sa Abubakar, Umar, Osman dukansu, Sayyidina Ali, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Osman ba su yi wani Qur'an wa sunna ba. Dukansu sun shaida manzo Allah ce Qur'an wa Ahlul Bait.
Abun da ke da ban takaici ma ba mai Musa Fuad.
Na'am.
Gaban annabi fa annabi ya ce a kawo abin da zai zana mutane ba su bace wanda ke cikin zana wasu a cikin sunna Umar ya ce ba su so ko Qur'ani kar ya ishe su. Umar ya ce ka kawo.
Amma shek wasu suka ce Wasu wai abin da ke ciki ne ba. Wai Abubakar position da ya take da ya ce a kona wannan hadisai kusan 500 wai bai hana a compile wannan hadisan nan domin zamanin shi Ba su buƙata, amma wanda za su zo bayan nan su ba su yi zamani da manzo Allah ba, dole shi an yi musu littafi, a yi musu bayani wannan sunnonin na su gane. Me za ka gama wannan mutane?
Ba wannan ne mushkila, Mustapha. Yanzu da ya kona nan, bayan shi ne wurin suwa aka samu wa'annan wanda zama kamar authentic ne, tunda wanda shi ya kona na sahabban kenan, da wanda ke wurin shi, da wanda ke wurin na Aisha ya kona. So bayan su sun wuce, su suka zama da manzon Allah, suka ga manzon Allah, suka ji hadisin shi, suka ga action shi, su sun wuce nan. Wurin suwa aka samu kuma su ma sun ga manzon Allah aka suka aka karɓo na hadisan nan?
Eh, wayan bi wasu mutanen da yake kakanninsu suna sun bar musu labari, ya haka karɓi magana.
To Mustafa, kaga nan ga selective justice ya zo. Ga wanda annabi ne kakansu, kuma an bar su ana bin wasu mutane kuma daban.
Na'am, bi ma'ana inda ana son authentic maganan nan, ya kamata bi jikokin manzo Allah nan a samu ainihin gaskiyar magana, ba wasu da yake daban ba.
Wanda ma annabin da kanshi ya lissafa zai ce su 12 su ne alifofin shi bayan shi.
A wannan magana zance shi yawa ne, an gaya mana wai kuyan shi ya kauke wannan magana 12 12 nawa.
Mr. Fuad, Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
Sara na mu wannan karatu kuma gwada maka littafin sunna ba barkatai dai wannan batun 12 nan.
Yasa Ahlus Sunna wal Jama'a su kuma suna yin 12 12 12 nan.
Ba suna ba, sun ruwaito wannan muna in ba su yi ma muna tunce sun ruwaito littafin su, annabi ya ce 12 ya bari.
Amma wai bai in ya faɗi 12 ma, wasu na ce wai bai faɗi sunan su ba, amma kuyan shi ya kunje kun kawo sunayen mutane guda guda 12, duk lokacin da kuka gwada hotonsu sai ku kusa musu wani abu, ku kulle fuskansu, ku ce 12 kenan.
Na baka, Mr. Fuad, na baka sunayen su cikin littafin sunnawa.
Wani malami ma ya ce wai shi yawa sun kawo ninjas guda guda 12, suka ce wai manzo Allah ya zaɓe su. Ka gani? Wai.
Mr. Fuad.
Na'am.
Bari in baka wani abu mai mamaki, bari in baka babban magana kuma da mancin ga.
Muna ji.
Ka bi duk duniya ka tambi kowane malami ne, malamin kowane gari ne. Wai ya baka ina annabi ya ce halifofin shi wula fawu rashidin nan su ne Abubakar da Umar da Usman da Ali, ya baka ka gani, ka so ya baka ya gwada maka inda annabi faɗi haka nan ka gani.
Ba shi cikin littattafai?
Ba shi ko bakin aljanna ma ba shi balle cikin littattafai.
Amma na jin manya-manyan maluma suna karatu suna ce wala suna faɗi wau.
Wannan ra'ayin su ne, su kawo littafi cikin littafin da yake muke so.
Na ji.
Annabi bai taɓa sanin wannan magana ma ba. Annabi bai taɓa sanin akwai magana sunan shi Khulafa'ur Rashidina guda huɗu, Abubakar, Umar, Usman, Ali ba. Annabi bai taɓa sanin wannan magana ma ba.
Gaskiya akwai magana fawo. Don na ji manyan nan ga Kibla FM mun samu maluma da dama sun yi wannan kalmar nan, suka ce muka kiyaye wannan mutanen nan. Amma gashi kuma Sheikh Muhammad Awal wai babu inda manzo Allah ya san da wannan wulafa.
Ai ka san Kibla FM ba zuwa gaya, Kibla FM ba magana gaya.
Sister Fatima daga London, wai Brother Fuad, they cannot face Sheikh Awal, period. Ah, ban ya Allah, malamin nan da ya kamata su gamu yau na wai ya samu wani matsala ne cikin daga border Nigeria da Cameroon, networking bi da ke shi sa ne bai bayyana ba. Amma ta ce kuma wai ba su face Sheikh Awal ne, period, in ji ta. Me yasa kika faɗi haka nan? Ki rubuto wani abu kuma ko ki kira mu samu karin magana abin da yasa kika ta ji wani abu kenan fa. Maybe ta ji wani abu kenan. Ga wani kiran nan, mu ji wannan kiran ga yanzu nan, wane ne da kuma me shi me zai zo ya faɗi muna. Shirin ya yi shiri, ya yi zafi sosai sosai. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, wake tare da mu?
Ya hankuri, suna na Baba Konate.
Daga ina?
Daga Bronx, New York City.
Daga Bronx, New York City. Welcome to Qibla FM, dan wa duniya na sauraron ka.
Ya hankuri, na ji daɗin programin ko na kira nin ce ma Malam Paulo, Allah ya ja zamanin shi ya kara muna bayani.
Amin, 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 amin. Baka da ja ko? Ni na son ka ja shi mana.
A ya ba mu bayani ya kare kai, na ji daɗi fani.
Sai sa abin da ya faɗi na duka, ka yadda da hujjojin da ya kawo?
Ina bauta da shi 100%.
To mun gode, wai ya kira yi maka fata alkhairi ne daga cikin Bronx.
Kuma muna gaishe shi, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Hey, inda haka za ku ta kira kuna mishi fata alkhairi, kuna boboye wanga dai kun ba ta shirin na yi. Ku zo ku ja da shi. Ka gani yanzu maluma ke kiran nan suke fata alkhairi. Wanda suka ce min sun zo su karatar da shi, su ba shi karatu Qur'an wa sunna. Amma shi kuma ya ce wai wannan Qur'an wa sunnan nan wai ba shi nan, bai exist. Wai abin da ke exist ne shine Qur'an da kuma Ahlul Bait. Sheikh, Qur'an Ahlul Bait na yanzu babu Ahlul Bait na ko akwai su?
Akwai su.
Su wane ne? Gaya muna zamanin ga su wane ne Ahlul Bait nan. Misali. Domin mu sani.
Mr. Fuad.
Now.
Akwai Ahlul Bait kashi guda biyu. Na ɗaya, akwai Ahlul Bait saboda akwai bayanan Ahlul Bait na aje kan batun addinin musulunci.
Na'am.
Na biyu, akwai Ahlul Bait saboda waɗanda annabi ya ce su ne halifofi 12 nan. Akwai wanda ya saura, Imam Mahdi, yanzu shi ya saura duniya ga shine wanda ke represent Ahlul Bait duniya ga duka baki ɗaya.
Ha. Shi aka ce wai kuna cewa yana represent duniya baki ɗaya, amma ya ja ɓoye. Su wasu suka ce bai yin possible. Wai ya ja ɓoye. Kaga suna fadiwa wai ya mutum da zai represent duniya zamanin ga yana nan kuma ɓoye. Suna ta mai wannan question.
Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
Mr. Fuad.
Na'am.
Waliyin Allah Hidir. Annabi Hidir ko waliyin Hidir yana nan amma yana ɓoye. Na ɗaya kenan.
Da ya kare shi da Annabi Musa nan bai mutu ba?
Eh, yana nan. Yana nan.
Ya me yake jira?
Eh, to mun kai kan karatu ka gane abin da ke jira, da yake nan.
Akwai magana gaskiya. Na'am.
Na biyu, Annabi Isa, according to imanin musulmai, yana nan yana ɓoye.
Annabi wa?
Isa.
Eh, na Maryam. Na'am.
Eh, yana nan yana ɓoye. So wannan ba wannan gasar gasar ne. Tabbata shine ya ake tabbatar da yana nan, da yake nan. Na biyu kuma, da yake ɓoye ana cin amfaninsa ko ba cin amfaninsa, biyu kenan. To mushkila tambayan kenan.
Ai muka zo, in ka ku zo kan wurin Imam Mahdi na, ina da tambayoyi masu yawa da zan na masa maka da tambayoyin nan. Bayan Na'am, ina ji.
Mr. Fuad. Na baka hansosi har kai shuru.
Allah akbar. Kaga wato in ka faɗi haka ba sai ni wannan ka bai sa wasu, bari ba ka ma cikin su da yanzu nan. Domin tun da kai kaman kana son ka taba ni, ya kamata ni man wanke kaina. Ni kuma
Za ka fita topic kenan.
A ya kam for wani 2 minutes zan fita kan topic na domin taba ka ni kuma, domin duniya ke sauraro mu. Ya kamata ko da yake kai sheikh ne, ya kamata ni man dai nuna wani abu dai kadan. Wani abu dai kadan.
Yi ƙoƙari, yi ƙoƙari, yi ƙoƙari.
Sheikh, Imam Mahdi wai zamanin shi wani kashe-kashe, wani wato abubuwan da yake tashi hankali da sauransu bo ba yi, ya hana duka. Ka gani? To she ka ce kamar zamanin shi muke cikin ga shi kuma zamanin shi nan guda guda an yi World War 1, an yi World War 2, an yi Korean War, an yi Vietnam War, an yi Iraq War, Iraq Iran War, an yi kaza kaza, an yi har yau ana cikin Yemen ana yi. Aka ce zamanin shi ba yi wanga duka kuma ana yi. Kaga mutane sun ce in dai zamanin shi ba yin gashi ana yi, kuma ka ce zamanin shi ke kuma ana yi abin nan, sun ce contradiction, sun ce kamar abin nan bai hold up. An ce zamanin shi ya hana Injustice nan.
Mr. Fuad.
Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
This is the easiest question ma. Na ta ma akwai wannan easiest question ne ma.
A ni ban so in sassake duka ne yanzu ne. Shi yasa na cire wannan.
Bari in baka ansa wangan nan.
To.
Bari in baka ansa, mu kuma kan topic. Kaga wanda ya faɗi maka wannan maganan nan, mai shi zuku ne, bai ji maganan da kyau ba.
Na'am.
Annabi ya ce ba wannan Imam Mahdi na yamla'ul ardi qistan Ba'da ma muli'at zulman wa jawra. Madin nan kafin ya bullo.
Kafin ya bullo.
Sai duniya ya zo ya cika da sabon Allah da zalunci da ketaren iyaka pap. Tukun Madin zai bullo ya gyara, ya ajiye justice, ya establish justice.
Na'am.
So abin da sa Madin bai bullo ma tukuna ba, saboda duniyan bai tun riga ya fulfill duka da zalunci ba, sannan Madin zai zo ya wanke duka, ya share, ya koma shi kamar zamanin manzo Allah, sannan ya tashi alkiyama. Wannan zuwan nan ma shi yasa Allah ya ɓoye Annabi Isa da Hidir, su za su bullo su ma su saya bayan shi, su taimake shi a yi wannan aiki. Akwai hadisin manzo Allah haka.
Na gane, na gane.
So wanda ya ce wai an ce wai lokacin shi a karya yi, lokacin shi ma ne Annabi ya ce an zo duniya ya cike da sabon Allah, sannan Madin zai bullo establish justice, ya share wannan duka.
Ga wani kira nan, bari mu doko shi. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mr. Fuad, ina maka sannu da warhaka. Ina yi ma babban malamin mu Sheikh Muhammad Awal Fawuli, muna gaishe shi.
Yana godiya, yana amsawa.
Gaskiya mun ji daɗin program shi sosai.
Masha Allah.
Amma muna baka hankuri, Malam Fuad, ka yi ƙoƙari ka samu na Sheikh Muhammad Al-Sayyid. Don Allah ya kamata ya zo ya sunan shi, ya bar a yi karatu sosai, saboda muna jin karatun shi sosai. Yanzu haka shi muke saurara. Ka san yana zuwa kan Kibla kuma yana ba mu bayani. Don shi lokacin da muke bukatan shi sosai kenan, saboda mun shiga cikin, ya ake kiran shi, sai mu ce confusion.
Me yasa?
Saboda mun daɗe muna jin, ya sunan shi, sunna Khulafa Rashidin guda huɗu na, amma yanzu kuma according to the Sheikh mun ga kamar wannan bai exist. Don shi muna cikin damuwa sosai. Ni dai gaskiya hujjojin da Sheikh Muhammad Awal ya bayar yau nan, na gamsu da shi sosai. Na gamsu da shi sosai. Amma kaga shi Sheikh Muhammad Awal ya zo ya ba da nashi, muna need malamin sunna kuma ya zo ko ya counter wannan, ko bai ya counter wannan. Amma Malam Fuad, na ga yau dai an jijjiga ka kan Kibla FM.
Wa jijjiga ni? Wa jijjiga ni?
Yau Malam Muhammad Awal ya bar kai shiru.
A'a.
Ba hujja.
Ba ya bar na shiru ba ne. Ba ya bar ni na baka ansa ka gama. Ba wai ya bar na shiru ba, na baka bayani.
Eh, na ga kamar yau nan baka da energy.
Kada na ga maka dalili. Na ga maka dalili.
Amma Sheikh Muhammad Awal, muna maka godiya sosai, muna maka godiya, Allah ya kare.
Mun gode mu ma, Allah saka.
Amin, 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 amin.
To, insha Allah.
Daga ina kake kira?
Daga Massachusetts.
Massachusetts. To, mun gode maka.
Eh, Godiya sosai.
Allah ya saka da alkhairi. Thank you.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
Allah ya yarda, da iko Allah da albarka Annabi da 'yan gidansa. 2023 na zo America, zo ka host na America, Allah ya yarda.
Allah gwada muna, Allah gwada muna.
Amina.
Amin Allah.
Amina.
Sheikh, ka gan dan wanga. Wai ka ba shi hujjan da yake ya sa shi cikin tunani domin bai taba ji ba. An ce
Ba shi kenan ba, ko kai ma ce wai kai ma na jijjiga ka, alkai shiru.
A ni ai bai ace maganar shi daidai ba, bari in gyara mishi maganar shi. Aka san yanda ni nike approach na shine me?
Haka ne.
In mutum in ya ba da hujja, hujjan shi nan in ba kai ka buge hujjan shi nan ba, ni ban ja da wannan abin, sai na samu iri biyu sannan compare.
Gaskiya ne.
Kai bayanin da kai ne ka bani littattafai, ka gwada kuma kamar cikin sahihan littafin nan babu wannan abin nan.
Ba shi nan.
Farkon da ka faɗi, gaskiya na shakka, shekaran jiya na shakka da ka ce babu inda ya ce Quran wa Sunna cikin littattafan hadisai sahihai su Muslim da Buhari da sauransu. Na shakka, na je na yi ƙoƙari yi wani gwargwadon bincike kafin wannan lokacin shirin nan.
shi yasa
Tsakanina da Allah ban gani ba, sa'an nan kuma na tambaye Wasu maluman da yake maluman sunnan da suka san sahihan hadisan suka ce mini gaskiya babu, bashi nan, amma akwai wanda ka faɗi nan, wanda ka ce Qur'an wa ahl itrati ahl baiti da wani ciki, wai wannan akwai shi. Amma sai suka ce mini akwai wani littafi wanda su kuma suna da ƙarfi, su sun yi wannan wato Qur'an wa sunnan nan, amma wannan sahihan littattafan nan wurin nan dai wani guda ya gaya mini wai kai gaskiya na Allah, malamin da ya faɗi mini haka na wai kai gaskiya. To ka gani nan iwa kamata ni kuma in accept kenan, ko da yake sabon abu ne, fahimtar nan ban taba ji ba. Ya kamata in yi da right Na muna ji.
To Mr. Fuad, yanzu aka ba akwai question. In cikin wayanga sahihan nan akwai kitabullah wa itrati alu baiti.
Na'am.
Amma ba kitabullah wa sunnati cikin su. Me yasa ake barin maganar annabi cikin sahihan nan, kitabullah wa itrati, tara kama inda ba sahihan nan ba?
Sai da ni kuma nike da question da ina need answers. Ni ma na da shi, ni wanzu ga ni da kake min tambayan ga, ni kuma na neman answer. Ka gane ko? Sai sa ne ban yan faɗi wani ba wai ka ji jigani ba ne. Wanda suka ce wai ka ji jigani, ga shi wani kuma ya rubuta yanzu nan wai gaskiya yau stamina na ya kare. Ka gani? Ai ba ni da Sheikh Awal muka zo mu yi mu jajja ba, shi da wani malami ne suka zo. Shi da wani malami suka zo. Domin ai sai Sheikh Muhammad Awal irin hujjojin da binciken da yayi nan ni bai yi wani ba. Sai ta wannan ɓangare nan bayan ja da abin da yake ban sani ba, kuma abin da yake ya faɗi na yi gwargwadon bincike, gaskiya na Allah ba shi cikin sahihan littafin nan. Wurin nan na yi mamaki, ina da cold kuma na ce kamar saboda cold nan kuma na raga ma Sheikh Awal kadan saboda cold nan.
To ba damuwa. Ba damuwa.
Sa Sheikh Muhammad Awal, saura mu da wani minti 15 mu gama wannan shirin mun ga. Ga bauya Allah na ta rubuto kuma Fatima nan. Wai daga London, wai me too, Mr. Fuad, wai first time hearing all of this. Ba taba ji ba ita kuma first time. Wai God bless Sheikh Awal. Tana maka addu'a wai kuma first time kenan. To ka gani
Idan muna ce mata God bless her.
Ka gani shi yasa irin mu kenan ba mu wani jayayyan banza banza fa o. Ah, ba mu irin wannan abin na abin da yake baka sani ba, ka stay calm, ka ji shi sabo, ka in ba buga ba sai ka yi bakan ka adalci. Kaka kai na je na duba abin na ba shi ciki kamar yadda ka faɗi, shi yanzu kuma ina pretend ina ja ja kan me?
A bai yi ba.
Ni ban yi haka.
Wannan bai yi ba.
Sheikh, ina ce wani minti 10 da 15 ga di saura. Ka doki 10 minutes cikin wannan ka summarize muna wannan presentation. Ya so cikin wannan summary nan ka shimfida inda muka dawo za mu doki magana mu ci da ci gaba. Ka gane? Sa'an nan kuma a Sheikh a Sayyid Ahmed na da imani ya zo ku zauna zama an yi in Kibla FM da ikon Allah. Shi yasa ina fata ka doki 10 minutes ka summarize muna, ƙarshe ka ba da closing remarks, musallama da mutan duniya. Bismillah, Sheikh.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kaga yan waya, kamata mu gane addini ba batun kabilanci ko batun kala ko batun inda mutum ya fito bane. Addini abu guda biyu ne, shine bin Allah da wanda Allah ya aiko a bisa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba mu gane abin da yasa musuluncin mu ke da babban hatsari shine ba wani ba annabi da zai zo bayan manzo Allah balle zai gyara ya kawo sabon addini kuma, balle mutum ka ce in baka samu na annabin nan ce ba ka bi na wannan ba annabin nan ba, ba wani ba annabi kuma, annabi ne ƙarshen annabawa. So koya ka bi Allah, komi yawan shekarun da ka bi Allah, komi hidiman da kai cikin bi Allah, in dai ba yanda manzon Allah yayi ba ne ba ka yi ba. Saboda ya zo cikin hadisi ingantacce, wani bawan Allah zamanin manzon Allah ne ya zo an kare sallah masallaci, shi sai zai sallah shi kai yayi sallah ya kare, ya zo ga annabi, annabi ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko kai sallah ba kai sallah ba, amma yayi sallah.
Ya je ya yi sallan ya komo, Annabi ce koma ka yi sallah, ba ka yi ba. Ya je ya yi ya komo, Annabi ce koma. Ya ce ma Annabi ban ya yi sallah fi haka. Annabi ya ce masa da za ka yi sallah haka shekara 100 ka gamu da Allah cikin wanda ba su sallah, don ba haka na kawo ba. To ashe ko me za ka yi cikin musulunci, wajibi ne ka samu dalili daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zama kana yin wanda Annabi ya faɗi ne. Kuma zai yi wa Allah ya baka uzuri, shine me in dalili bai kai ka cewa ga yanda Annabi ya faɗi ba, Allah ya baka uzuri. To amma yau dalili ya kai mu, manzon Allah ya ce bayansa Qur'ani da 'yan gidansa ya bari. So duk wanda ka kama wani abu bayan manzon Allah ba Qur'ani da 'yan gidan Annabi ba, kana addini da ba na manzon Allah ba ne. Lokacin da ka tari kanka, ina ka samu wanda kake yin nan? Saboda kiyama Allah tambaye ka. Domin Annabi ya ce wannan abu guda biyu nan ba su rabuwa fas. Kenan ba ya yi addini a guda a bar guda, sai ka riƙa bin Qur'ani da 'yan gidansa. So ka zo ka riƙa wannan saboda kiyama a samu sira, mu gudu tare mu sira tare. Haka muke so jama'a mu fahimci. Wanda kuma ke da wani abu daban koma bayan wanga na dalili ingantacce, ƙofa na buɗe, saboda Annabi ya ce alhikmatu dalatul mu'min.
Na'am.
Ya ma wajadahu. Ilimi abun mumini ne wanda ya bace. Duk inda ka sami abun cika kare abun ka naka ne, ilimi naka ne. So ko wurin wane ne muka samu Annabi ya ce a'a ba Qur'ani ga wani abu ne ingantacce, sai mu ne. Kai ma yau tun da ka samu labarin Annabi ya ce Qur'ani da yan gidansa, to kai ma ka riƙa wannan, ka gane ya yan gidan suka yi fassara addinin, ya yan gidan suka ce kaman ga yanda Annabi yayi da ilimin da Allah ya ba su daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda dukkan sahabbai sun yadda, kowa duniya ya yadda, ba wanda ke da ilimi cikin wanda suka bi manzon Allah kamar Imamu Ali. Kuma musulunci da ilimi Annabi ya kawo, ba wani ƙarfi ba ne, ba wani kujera ba ne. Balla ce bayan Annabi ya zama kan kujera ya zama halifa, ba vote ba ne, ba vote Annabi ya zama annabi ba. So ba za a vote wani ba annabi kuma ya zama sahabi kuma zama halifa annabi ba ne, a'a. Annabi kuma ya zo da addini ne. Kada kuma ka ce don ya zama 'yan gidansa, ba don sun zama 'yan gidan ya sa ce a bi su ba, a'a. Saboda annabawa da yawa yaran sun kafirce musu, sun fita harkar su, saboda su suka fi kowa fahimtar addinin manzon Allah, wanda su ke da leadership qualification. Ya sa manzon Allah ce bayansa su da Qur'ani za a bi, don su za su fassara ma Qur'ani, don Qur'ani bai magana. In ka aje Qur'ani ka tambayi Qur'ani ya ake sallah, Qur'ani bai magana ce maka yi sallah kaza, sai dai ka buɗe ka karanta ka gane gashi gashi gashi. To karanta wannan buƙatar malamin da zai explain maka. Don misali ka ga wani Qur'ani ya magana jam'u, amma yana nufin wani abu ne ba jam'un ba. Qur'ani Allah ce ma Annabi ya zo da matansa, faqul ta'alau nadu abna'ana, ya zo da yaransa da yawa, ce ga wasan da Husaini kade. Cikin lugar Arabiya kuma muna da mufrad, muna da musanna, muna da jam'u, muna da guda wanda ake ce mai singular cikin English. Muna da biyu wannan English bai da wannan. Muna da dewa shine plural. So Allah ce zo da dewa, ce zo da biyu. Allah ce ya zo da mata, wa nisa'ana, ya zo da Fatima kade. So in kai ka karanta larabancin Qur'ani baka fahimci wanga ba, kaga ka ce kaman dewa aka ce, ashe a'a, abin da aka nufi. So yana buƙatar malami ya interpret maka abin da Qur'ani ke nufi, kalima bil kalima, fi'il bil fi'il, harf bil harf. Wannan shine yan gidan manzon Allah, kamar yanda manzon Allah da shi ke fassarawa. So muna roƙon jama'a, duk wanda ke wani abu daban da zai kawo koma bayan wanga, fage na buɗe, sai mu zo ma mu saurare ka, mu ɗauki karatu. In akwai tambaya mu tambaye ka da makamance su. To abin da ke ban mamaki ne, me yasa wanga hadisi na cikin Sahihi Muslim, yana cikin Tirmidhi, yana cikin Abu Dawuda, yana cikin menene, amma malumman musulmai da dukkan ilimin dokta wane, shehu wane, doktor wane, professor wane, ba su ce ma musulmai Annabi ya bar Qur'ani da 'yan gidansa? Sai su kawo hadisin da ya zama dunkulallen hadisi, wanda mun ce ran da malamin ya zo mun tabbatar da hadisin Banu Umayya ba na manzon Allah ba ne. Suna faɗi wa mutane kan mimbari Qur'ani da sunna, wurin makaranta Qur'ani da sunna, ko ina iyaya suna kabiyan 'yan gidan manzon Allah ne, ko suna hasaran 'yan gidan manzon Allah ne? Qur'ani ya ce atahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikma wa atainahum mulkan azima.
Shin kun ta hasadan mutane kan abin da Allah ya ba su na falala? To ku sani Allah ya ba alayen Ibrahima daraja, ya ba su littafi. Tun Allah ya ba alayen Ibrahima, ya hana alayen manzon Allah? Shigan rijiya ya saura ga mai shi, ya ga dama ya te da kai, ya ga dama ya te da kafa. So maudu'i na biyu da za mu tattauna kan wanga lamari shine ina aka samu kitabullahi wa sunnatin nan na da kenan. Menene matsayin kitabullahi wa sunnati a wurin malumman sunnawa ma? Na ce malumman sunna ba wanda ke kan mimbar suna wa'azi kwana kwana ba, a malumman sunna da ake ji da su. Ina aka samu wannan magana kitabullahi wa sunnatin nan, ina ya fito? Menene alakan shi da kitabullahi wa itrati ahla baiti? Cikin su wane ne ya zama gaskiyar magana na wurin manzo Allah? Next discussion insha Allah, Mr. Fuad, haka za mu yi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Wanda kuke saurara, wasu sun turo wasu comments, bari mu karanta wani kaɗan cikinsu da sauri-sauri. Ga sunan wani, wasu nan shi Bala Isa, ya ce wai malam, inda kana Kano ne da an yi maka sharri iri na Sheikh Abdul Jabbar, wai Allah ya kiyaye ka, yana maka addu'a. Sa'an nan kuma muka tafi sama nan, gashi kuma Joao Terry ya ce wai my regards to Sheikh and may Allah bring peace in our town Bawku. Shi kuma yake maka wannan addu'a.
Amin.
Sheikh wa amin.
Amin.
Ga wani kuma ce wai yau wai gaya no Fuad, wai kakan sun ce wai wannan Sheikh ka gama da ni ji su. To muka zo nan kuma wai Mr. Fuad kai mai adalci ne wallahi. Thank you, mun gode. Adalci yana da kyau. Ga wani kuma nan ya ce wai gaskiya yau stamina na yayi low, in ji shi Bala Isa nan. Sheikh, kagan wai ka zo da wani energy ne. Na ga musu ba ni ya zo buga game da ni ba, wanda ya zo ya yi mishi Ne shi ya samu wani wato reasons da bai zo ya yi magana ba.
Haka nan ne.
Wai ga wani kuma nan ganga ya ce wai to ga sunan wai we've been misled for so long, in ji Mushar Al Takafi. Wai an bi da su wani ɓangare for so long. Ya ce wai we can't reach out, we are calling. Dan wannan Jawal Shila, ina ce kana kira wani namba ne daban, ba namu ba ne, da mun doki mu bari ka yi magana. Definitely akwai updated nambobin mu kan website mu fa, kiblafm.com. Sai sa ka compare wanda kake da shi nan da wanda ke kan wannan site nan. Very very important. Wai ga su nan addu'a, addu'a, fata alhairi sun yawa. Dukan ku collectively Sheikh yana muku godiya, yana amsawa. Kuma na ce wani kuma wai good question, tambayar da na yi ma Sheikh nan kenan, ya ji daɗi, Sheikh kuma ya answer wannan question na. Ba da jima ba za mu sake dawowa mu ci gaba da tattaunawar mu. Until then, ku stay safe. Suna na Fuad Umar from Qibla FM. Muna ce muku peace.